Najif kashi na 17, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Washe gari tun da suka yi sallar asuba suka kama hanya domin so suke su isa da wuri. Ibtisam ta so a tafi abbanta su koma tare, amma da ya ce dole tare za su koma don za su wuce Zaria maganar registration ɗinsu. Haka ya sa ta bi su Abuja ɗin suka koma tare. Sai wajen yamma suka ƙarasa gaba ɗaya a gaje suka shiga gidan. Ko da suka isa su Ibtisam ɗakin suka shiga, kai sai toilet ta nufa don ta yi wanka ko za ta ji daɗi. Tana fitowa ita ma Zara ta nufi toilet ɗin don ta yi wanka. Bayan sun kintsa suka nufi falo don su ci abinci. Kowa na gamawa ya wuce bedroom don hutawa. Granny kan faɗi take, Ahmad ya huta da bai bi mu ba, ni ku bani man zafi in je in shafa a ƙafata, wannan wahalar zama haka. Ni ko wancan karan da na je Yola ban sha wuya irin haka ba. Haka dai ta tafi tana ta mita wai ta gaji, kafafunta na mata ciwo sosai. Washe gari da safe wajen 11 su Ibtisam suka farka, kai tsaye falo suka nufa. Mom suka gani ta ce, sai yanzu? Ai tun ɗazu na shiga ɗakin ku na ba ku farka ba, gaskiya kun sha bacci ko duk gajiyan jiya ne haka? Zara ta ce, kai mom, wallahi akwai gajiya irin wannan tafiya haka. Gaida mom Ibtisam ta yi, mom amsawa ta cikin sakin fuska tare da faɗin an sha hanya. Dariya Ibtisam ta yi tare da faɗin, kai ai ni mom ban taɓa yin tafiyan da na sha wuya irin wannan ba. Zara ta ce, ina Granny ne wai? Mom ta ce ita ma tana ɗaki tana bacci bata farka ba har yanzu. Tsaye ɗakin da Granny take Ibtisam ta nufa, ganin Granny ta yi tana bacci yadda take baccin har da munshari. Wannan shine zai tabbatar ma mutum da cewa lallai Granny a gajiye take sosai. Dariya Ibtisam ta yi sannan ta fita falo don ta yi breakfast don ta fara jin yunwa. Granny ba ita tashi ba sai wajen ƙarfe 1 lokacin ana kiran sallar azahar. Bayan ta farka ta fara miƙa tare da faɗin, kai yau na sha bacci. Dole ta shiga ta yi wanka tana jan ƴan ƙafafunta. Granny falo ta fito inda ta iske su mom da su Ibtisam da Zara. Ta ce shine ba ku tashe ni ba kuka bar ni ina ta sharar bacci haka? Mom gaida Granny ta yi, Granny amsawa ta yi tare da faɗin, sannun ku ya gajiyan hanya? Mom ta ce alhamdulillah, hanya babu kyau babu daɗi. Granny zama ta yi tana faɗin, ina ya ga daɗi, gaba ɗaya jikina tsami yake min sosai wallahi, dan ma na shafa man zafi kar ki ji yanda kafa na ke zugi kamar na yi tafiya a ƙasa. Lokaci ɗaya kuma ta ja tsaki tare da faɗin, duk wannan uban wahalan babu biyan buƙata, ni ko shi miskilin ne ya je ƙauye ya ce kar su yarda da wannan auren dai. Zara ta kwashe da dariya tare da faɗin, kai Granny, ta ya zai je ƙauye shi da ko hanyar bai sani ba, in ma ya je mai zai ce musu ya zo yi, shi da baya jin Hausa balle Fulatanci, ta ya ma zai san ƙauyen da kika ɗibo matan mutumin da yake Amerika yanzu? Granny tsaki ta ja tare da faɗin, ki bar miskili, ni gaba ɗaya ban yarda da shi ba yanzu wallahi, amma zan game da shi nan ba da daɗewa ba, zan duba mishi wata matar kwanan nan wallahi, zai yi maganin shi dan banza mara kunya. Yau Monday kuma Granny a yau za ta koma Kano, su kuma su Ibtisam a yau za su wuce Kaduna domin registration ɗinsu. Granny direba ya kai ta har Kano yayin da direba ɗin Daddy shi kuma ya kai su Ibtisam Zaria a hotel suka sauka inda suka fara kuciba kucibar registration. Basu wani sha wuya ba domin Dad ya ma BC magana, BC ya haɗa su da wani cikin ƙanƙanin lokaci suka yi komai har an fara shiga aji an fara lecture. Su Zara Abuja suka koma inda Zara ta haɗo kayanta domin sun samu ɗaki a cikin school ɗin, su huɗu ne a cikin ɗakin kwanansu ɗaya. Suka nufi Kano inda ita ma Ibtisam ta haɗo nata kayan, washe gari za su koma. Ibtisam na zaune a tsakar gida da Granny da Zara suna fira. Granny ta ce, ku yanzu wannan makarantar kun dage sai kun je ko? Ibtisam ta ce, kai wallahi Granny kina da mita, ke kullum magana ɗaya, kar mu je karatu, kar mu je karatu, haba mana ki bar mu dan Allah. Granny ta ce, kin ci uwarki, ai dole in faɗa tun da ke baki san ciwon kanki ba, dole ki ce haka. Wallahi ina guje muku rasa mazajen aure dan na ga ke Kabiru kaman ba da gaske yake ba, domin kuwa inda da gaske yake ai ya kamata ya turo. Ni fa yanzu haushi yake bani sai shegen kira a waya daga zuwan ki jiya jiya kin hana ni bacci da shegen waya, wallahi gwara ki bar kula shi in ba zai turo ba. Ibtisam ta ce, au yau Kabirin din ne yake baki haushi? Wai mai yasa ke Granny baki da gwani ne daga ki ce mutum kaza sai kaza, wai haɗa ni da Kabir ɗin in ba ke ba? Granny ta ce, eh muka haɗu dai a hanya, kuma aiko da na ce ki kula shi ai dan ya fito ne ai aure ba dan ya zo ya kashe miki kasuwa ba, shi bai fito ba bai ba wasu waje ba, ni wannan ai mugunta ne wallahi.
Zara dariya ta kwashe da shi tana faɗin, lallai Girani. Ibtisam ta ce, rabu da ita, ita ma ta dage sai na kula Kabir ɗin har da wani in amsan mata namba shine yanzu take kushe shi. Girani ta ce, aikin banza da hofi, ai da na ce ki kula shi a tunanina zai fito a yi biki, amma har yanzu na ji shiru. Ibtisam ta ce, kuma dai meye, ni dai ba damuwa ta bace. Kabir dai tun da kika haɗa ni da shi dole ki bar ni da shi, aure kuma sai na gama karatu za mu yi shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Granny ta zabga salati tare da tafa hannu tare da faɗin, a ina zaki gama karatun? Wallahi ba dai a gidan nan ba. Ke da kika yi min alkawari zaki yi aure in miskile aure. Ibtisam ta ce, ai cewa na yi in yayi, to yanzu tunda bai yi ba ni ma ban shirya ba, kin ga in yayi sai ni ma in yi. Granny ta ce, zan yi maganin ku wallahi kuwa, zan ba ku mamaki, zan shuka muku tsiya wallahi in ba ku fito da mazaje ba. Za ta ce, Girani, ina ga sai kin je masallaci kin ba da sadakan su ga mai buƙata. Girani ta ce, yauwa, shawara mai kyau ha. Ibtisam ta kai Zara dukan wasa tare da faɗin, kin san wannan tsohuwar za ta iya, wallahi ki bari. Girani ta ce, ai zan baki mamaki wallahi. Ibtisam ta ce, kullum haka kike faɗa, dama kin daina faɗi haka wallahi. Girani ta galla mata harara tare da faɗin, za ki gani ai wannan karan ba da wasa zan miki ba. Ummi ce ta fito hannunta ɗauke da tire, ta sa plate guda uku, ajiyewa ta yi fatan tsaki ne wanda ya ji alayyahu da naman rago, ta ajiye ma Girani a gabanta, sannan ta ce ma Zara, gashi ki ɗauka Zara ki sha da zafin shi kafin ya wuce. Girani ta ce, ina da yaji cikin jakata a ɗaki, ɗauko min. Ummi ta ce, bari in ɗauko miki. Kai tsaye ɗakin Ummi ta shiga, sai gashi ta ƙwala ma Ibtisam kira. Da sauri Ibtisam ta tashi tare da amsawa. Ko da Ibtisam ta shiga ɗakin, kwalin wayar da Kabir ya bata ta gani a hannun Ummi. Ummi ta ce, wa ya baki wannan wayar? Na tabbata inda babanki na Abuja ya baki zaki faɗa min wa ya baki. Ibtisam ta ce, Ummi, Kabir ya bani. Ummi ta ce, waye Kabir? Ibtisam ta ce, shine wanda ya taɓa zuwa Girani ta ce in fita har ya kawo min su chocolate, kika ce ba kya son in ina am. Ummi ta daka mata tsawa tare da faɗin, ya min shiru mara tunani, ke yanzu har kin yi girman da zaki dinga amsan abojan samari har a baki kyautar waya ko? Mai abbanki ya ce miki akan riƙe babban waya? Ya ce baya son ki da babban waya, shine har kin iya amsan na saurayi ko? Ya miki kyau. Ummi fita ta yi wayar na hannunta, ta fita ta kai ma Girani yajin, ta koma ɗaki ta ajiye wayar a sadan ta fito. Ibtisam kan cikinta ya ɗura ruwa domin ta san yau kashinta ya bushe idan abbanta ya ji labari. Gaba ɗaya kasa fitowa ta daga ɗakin domin jin ta yi zazzaɓi ya kama ta lokaci ɗaya. Ta ce, wai ina takwarata ne? Ta bar abincinta a buɗe sai ya wuce. Kwala mata kira Girani ta yi ta da faɗin, Ibtisam, kina ina ne? Fitowa ta yi kamar wacce kwai ya fashe mawa a ciki. Ta ce, Girani, gani. Girani ta ce, ki zo ki sha wannan fatin ko sai ya wuce. Baki sha ba? Ibtisam ta ce, na ƙoshi, ba na jin yunwa. Za ta ce, kai, kin ji yadda yayi daɗi sosai kuwa? Wallahi ki sha ki ji. Ibtisam bata ƙara cewa komai ba, sannan bata ɗauki fatan ba, sai zama da ta yi tana kallon suna cin abincin suna fira. Ummi kam ko kallon Ibtisam bata yi ba, illa fatin da ta illa wato illa fatin da fatanta da ta yi ta sha tana fira da Zara. Bayan sun kammala ana kiran sallar magrib, duka suka tashi suka yi ciki domin yin sallah. Ibtisam na ganin Ummi ta shiga ɗakin ta, ta bi ta tana mata magana akan ta yi haƙuri da Ummi ta dakatar da ita tare da faɗin, fitar min a ɗaki, sallah zan yi, banda lokacin magana yanzu. Ummi na faɗin haka ta shige toilet don ta yi alwala. Ibtisam ji ta yi kamar ta yi ihu don takaici ta da yinda ta sana amsan wayar da Kabir ya bata ta yi. Lallai inda ta san hakan zai faru da ta maida mishi tun farko. Yanzu Allah kaɗai ya san mai Abba zai mata in Ummi ta faɗa mishi. Na shiga uku yau. Wani hawaye ne ya zubo mata a ido mai zafi tare da tunanin wani irin hukunci za ta fuskanta yau wajen Abba in ya ji wannan batu. Sai wajen ƙarfe 9 Abba ya dawo gida, inda Ibtisam ta ji ya dawo ta kasa zama, gaba ɗaya a tsorace take dan ta san yau ta shiga uku wajen Abba. Wani abin mamaki, har wajen 11 Abba bai kira ta ba. Hakan yasa ta ce Ummi bata faɗa ma Abba ba, ko kuma ta faɗa mai ya ce babu komai. Wannan tunanin da ta yi shine yasa lokaci ɗaya ta ji ta fara jin yunwa, wanda sai yanzu ta tuna bata ci komai ba, wanda da bata ji yunwa ɗin gaba ɗaya. Fita ta yi inda ta ga Abba a falo, wanda bata yi zaton za ta gan shi ba. Ya ce, mama, na ɗauko min ruwa. Ta ce, to Abba. Ibtisam daɗi ne ya cika ta Ta tabbata babu abin da Ummi ta faɗa ma Abba, domin ta san inda ta faɗa mai da sai ya mata magana, amma yadda ya mata yanzu ya nuna mata babu komai, hakan ya mata daɗi sosai. Ko da ta kawo ma Abba ruwa bai ce mata komai ba, har ta koma kicin ta ɗauko abincinta ta nufi ɗaki. Abba na nan zaune a falo yana kallo, hakan ya sa Ibtisam yin bacci cikin kwanciyar hankali ba tare da ta shiga damuwa ba ko tsoro ba, dan ta san Abba bai san komai akan wayar da Ummi ta amsa ba. Washe gari da safe ko da Ibtisam ta tashi, ita da ɗaura abincin safe don kawai ta faranta ma Ummi, duk da wani lokaci da ma takan ɗan yi mata. Ibtisam doya da kwai ta yi da ti, ta dafa Lipton da citta da kanumfari, sannan ta juye cikin flask ta kai falo ta ajiye akan center table. Da Ummi ta fito, ganin Ibtisam ta gama komai yasa Ummi ta ce ma Ibtisam sannin da aiki. Ibtisam ta ce, "Yawa Ummi, ina kwana?" Ummi ta ce, "Lafiya kalau." Na Ummi ta koma ɗaki jim kaɗan sai ga Abba ya fito, ya zauna ya fara cin abinci. Bayan ya kammala ya ce Ummi ta kira mai Ibtisam. Ummi ta ce to, tare da kwala mai Ibtisam kira. Ibtisam amsawa ta yi tare da faɗin, "Na'am Ummi, gani nan." Bayan Ibtisam ta fito falon, gaban ta je na faɗi domin irin kallon da ta ga Abba yana yi mata. Gaida mahaifin nata ta yi, ya amsa fuska ɗaure babu annuri balle wasa a cikinta. Zama ta yi a kujerun da ke kusa da Ummi ta ce, "Gani Ummi." Ummi ta ce, "Babanki ke kira ba ni ba." Abba ya jefo mata tambaya, "Waye Kabir?" Dam gabanta ya faɗi tare da yin ƙasa da kai. Abba ya daka mata tsawa tare da faɗin, "Ba da ke nake magana ba, waye Kabir na ce?" Cikin ina ta ce, "Mun haɗu da shi ne ni da Girani ranar za mu kasuwa." Abba ya ce, "Shi ne ya baki waya kika amsa ko?" Kanta na ƙasa tana hawaye. Abba ya ce, "Ina son ki ce ina son ganin sa. Aure da kike so zaki yi, ki kira shi ki ce ina son ganin shi, tunda har kin iya haɗuwa da shi ba tare da ya nemi izinin iyayenki ba." Girani ce ta fito tana faɗin, "Faɗa mata dai gware ya zo a san abin yi, dan ni na fi son ta yi aure akan wannan karatun da ba shi da wani amfani ko kaɗan. In ban da lalata wasu yaran da yake yi, ban ga amfanin da yake tsinna masa ba wallahi." Yadda samu ji ta kamar ta sa ihu don takaici, "Yanzu shikenan na shiga uku, buri na zai rushe, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu karatun da na yi buri shikenan zai tafi." Abba ya ce, "Mama, ni ma ban amince ta je karatu ba sai a ɗakin ta, domin ta ban mamaki, ba haka na yi zato ba daga gare ta ba." Granny ta ce, "A to dama tuntuni abin da nake ƙoƙarin nunawa kenan, auren shine mafita, gwara a yi tun da lokaci, kar nan gaba a zo ana da na sani." Duk da ba ma fata. Abba kallon Ibtisam da kanta ke ƙasa dan takaicin yadda Girani ke ƙara zuga Abba ɗin, shi kuma yayi na'am da maganar ta 100%, ya ce, "Tashi ki ban waje, ki tabbata kin faɗa mishi ina son ganin shi." Mara tunani kawai. Tashi ta yi sumi sumi kamar wacce kwai ya fashe mawa a ciki, ta yi cikin ɗakin da tana shiga ta faɗa gado ta fashe da kuka gwanin tausayi. Zara rarrashin ta fara domin duk tana jin abin da ke faruwa. Ibtisam kam kamar zuga ta ake yi, ba komai take tunani ba sai yanda Abba ya ce ba dai a gidansa za ta yi karatun ba, kenan aure zai mata da gaske. Gaba ɗaya ta shiga cikin damuwa tare da tashin hankali mara misaltuwa, domin idan aka hana ta wannan karatun an gama da ita sosai. Ba ta tunanin za ta iya jura kamar yadda ba za ta iya haɗa karatu da aure ba. Zara sai ba ta baki take yi akan ta yi haƙuri, insha Allah komai zai zo da sauƙi. Ibtisam cikin kuka ta ce, "Wani sauƙi Zara? Kina ji Abba ya ce in faɗa maka Kabir yana neman shi." Zara ta ce, "To dan ya ce yana neman shi shine wani abu? Kika san mai zai ce ne? Ko an faɗa miki daga ya ga Abba sai a ce an bashi ke ɗaura aure ko me?" Ibtisam dan tsagaitawa ta yi da kukan da take yi tana nazari, lallai maganin Zara gaskiya ne, idan Kabir ya zo ya ga Abba, ko da ma ya ce fito, na san zai iya cewa ba yanzu ba, ko da ya turo iyayen shi zai ce Abba ya bar ni in gama karatu. Wannan tunanin da ta yi shi ya bata ƙarfin gwiwa tare da jin daɗi, tana Allah Allah gari ya ƙara haskawa ta kira Kabir ta faɗa mishi abbanta yana neman shi. To masu sauraron mu, sai mu ce zuwa mu ga yadda za ta kaya. Mun gode.